أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ومسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare haɗuwar mu a wannan yammaci, yammacin Litinin 27 ga watan Ramadan a shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 8 a shekara ta 2013. Mun tsaya a jiya a darasinmu na tafsiri a wannan doguwar kissa ta Banu Isra'ila da yadda suka nemi a tsayar musu da sarki da za su yi masu da'a domin jihadi da ɗaukaka addini. To Allah maɗauki ya ba mu labari. Yau abin da za mu yi, insha Allah, za mu bi da gwargwadon abin da za mu fahimta na wannan kissa da ya rage da kuma wasu darussa da Malam Sa'adi ya ambata mana a littafin waɗanda ake fa'idanta daga gare su daga wannan aya ɗin ko ayoyi. To inda muka tsaya dama mun tsaya inda yake cewa, ina ne? Wa hum ahlul iman athabit wal yaqin ar-rasikh muthabbitin li baqihim wa mutma'inin li khawatirihim wa amirin lahum bis sabr. Inda Allah madauki ke cewa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Nan ne ko? Yawwa. Waɗanda suke da yaƙinin cewa za su haɗu da Ubangijinsu, wato masu imani daga cikin Banu Isra'ila da suka bi wannan sarki, lokacin da waɗancan ɗaya gefen a cikinsu ɗin da wasu suke tsorata, shin za su iya cin galaba akan sarki Jalutu, shugaban kafirai, ko ba za su iya cin nasara ba? Sai waɗannan masu yaƙini na haɗuwa da Ubangiji suke ce musu, ku kwantar da hankalinku, ai sau da yawa ake samu waɗanda suke ƙungiya ce ko tawaga ce ƙarama ba ta da yawa wajen adadi da tattalinta na yaƙi, sai ka ga sun ci nasara akan tawaga babba kuma mai yawa. Wannan kuma yana kasancewa da izinin Allah, shi ne ce ai bi iradatihi wa mashi'atihi, wato da nufin Allah da amincewarsa da nufinsa, domin kuwa lamari baki ɗayansa na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kuma buwaya ko mutumin da yake mai buwaya, mai ƙarfi, mai samun iko da buwaya, to shine wanda Allah Maɗaukaki ya bashi ƙarfi da buwaya. Wanda kuwa Allah ya kaskanta shi, to shine kaskantacce. Don haka ashe kenan kaga a yawa tare da rashin samun taimakon Allah baya wadatarwa. Mana duk yawan mutane in ba sa gefen da Allah ke taimako, to ba wani abu da za su samu na cin nasara. Kamar yadda kuma Ƙarancin adadin mutane da rashin ƙarfinsu, idan suna tare da Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma wannan ƙarancin nasu ba zai cutar da su ba. To shine shi gaba yake cewa wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da waɗanda suke masu haƙuri ta hanyar taimakonsa da kuma ba su gamdakatar, tawfiki kenan. Don haka babu abin da shine mafi girma wajen jawowa taimakon Allah subhanahu wa ta'ala irin mutum ya zama shi bawan mai haƙuri ne. In dai kana da haƙuri, to za ka samu taimakon Allah. A wannan wa'azi da wannan bawan Allah ya yi musu, shi annabin nasu, ya shiga zuciyarsu kuma ya musu tasiri. Don haka ne ma lokacin da suka fito suka kama hanya, aka zo za a yi mubaraza. Domin yaƙin yadda aka yi shi shine an yi mubaraza. Mun san mubaraza shine a fara kafin yaƙi ya rincaɓe tsakanin ɓangarori guda biyu. Idan an zauna ana fuskantar juna, sai a ce wasu su fito daga nan, wasu su fito daga nan, mutum ɗaya ɗaya da ɗaya, sai a fara da wannan. In aka ci nasara akan wani gefe, to kuma sai a rincaɓe daga baya. Wannan dai na san kun san shi abin da ake nufi. To wannan shine yake nufi da walan ma barazu, yayin da suka yi mubaraza. Aka yi mubaraza da Jalut da Annabi Dawud. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya kashe Jalut a wannan wuri, shi sarkin kafirai din. To shine sai yake gaya mana cewa don haka ne yayin da suka yi wannan mubaraza da Jaluta da mutanensa, qalu, sai suka ce, dukkaninsu baki ɗaya suka ce: "Rabbana afrigh alaina sabra", ya Ubangiji ka kwarara mana, ka zubo mana haƙuri. Domin duk mai tunkarar abokin gaba idan bai haƙuri ba, to ba zai samu nasara ba. Haƙuri yana ba da tabbaci a zuciya, yana ba da nutsuwa, yana ba da wato zuciya ta zauna wuri guda, kada ta rikice ta ruɗe. To sannan yake wa auzi'na sabr, kuma ka ba mu haƙuri har yanzu. Ma'ana abin da ke nufi, qawwi qulubana, ka ƙarfafa zukatanmu, kuma ka ba mu wato ka ba mu ilhami na haƙuri, kuma ka tabbatar da digadiganmu daga karkacewa ko a ce mun gudu, kuma ka taimaka mana akan mutanen da suke kafirai. Wannan dai yana sun abin da Allah yake ba mu labari a nassin aya. To shi malam Sa'adi yake cewa ta nan wurin za mu fahimci cewa Jaluta da shi da mutanensa kafirai ne. Saboda me? Kun ga addu'ar da mu'minan suka sun ce me? Wansurna alal qaumil kafirin. Tunda kuma yaƙin da su Jaluta ake, sai su Jalutan nan ba musulmi ba ne. Don haka kenan Allah madauki sai ya amsa musu wannan addu'a tasu, ya zo musu da sabubban da suke wajabta a samu cin nasara. Allah madauki ya kawo su. Malam At-Tabari a tafsirin da ya a wannan aya yake cewa a nan in mun lura akwai wani hazfi, duk da bai amfani da hazafi ba. Imam Tabari yana cewa mun lura da ƙarfin larabcinsa, baya amfani da hazafi sosai a wajen maganar a Qur'ani cewa an yi hazafin wani abu, sai dai ya ce masa maturuki. Yana cewa akwai maturuki. Ku duba ku ga aitan addu'a akai ko da suka yi addu'an nan suna cewa rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Sai aka yi me? Sai Allah ya ce fa hazamuhum bi idnillah. Yaushe aka yi waɗancan abu? Tunda addu'a ne, ba cewa aka yi an musu ba. A ce kenan wannan maturukin da ba a faɗa ba ya ba da labarin cewa ashe roƙon addu'ar da suka yi an karɓi addu'ar kuma an amsa musu, an ba su haƙuri, an ƙarfafa zukatansu, an tabbatar da dugadugansu, kuma an taimake su akan kafirai. Fa hazamuhum, da aka sai suka ci nasara akan su. Mun fahimci abu? Yawwa. To shine sai yake cewa kuma sannan Allah madauki ya taimake su akan waɗannan, fa hazamuhum bi idnillah, sai suka ci nasara akan su, suka ruguza su da izinin Allah. Kuma wa qatala Dawudu Jaluta, Annabi Dawud alaihi salam ya kashe Jaluta. Dama kuma Annabi Dawud yana cikin wannan rinduna ta Talut, sarki Talut. A ƙarƙashinsa akwai mutane da yawa, daga cikinsu akwai Annabi Dawud. Tunda dama shugabancin yaƙin sarakuna ne suke, to sai Annabi Dawud shine Allah ya sare wa dama ya kashe Jaluta. Wato shine ya shi da hannunsa ya kashe wannan sarki na kafirai, saboda wato ƙarfin da Allah Maɗaukaki ya bashi da gwarzanta da ƙarfi da haƙuri. Kuma Allah maɗauki sai ba mu labari cewa atahu Allahu al-mulka wal hikmata. Allah Maɗaukaki ya ba wa Annabi Dawud da mulki, wato Allah ya bashi da mulki da hikima. Ay manna alaihi bi tamallukihi ala bani Isra'il. Allah maɗauki ya masa baiwar zama shine kuma sarki a bayan Talut, sai Annabi Dawud ya zama shine sarki akan banu Isra'ila. Ma al hikmati, tare da hikima. Hikiman nan ita ce annabta. Wannan A gun mu musulmi mu muka yadda da wannan. Banu Isra'ila ba su yadda da Annabi Dawuda da babansa Annabi Suleiman a matsayin annabawa ba ne. Su a wurin su sarakuna ne, kamar yadda Talut yake, to Dawud ma sarki ne, Suleiman ma sarki ne, kawai haka. In ka duba littafansu, musamman wanda muke magana a kansu darasi biyu kenan jiya da na jiya, sun sa su a layin sarakuna, kuma a nan suka kawo tarihin su, kuma ba su faɗi maganar annabta ba. To shine sai yake cewa wannan annabta ita ce ake nufi da wannan hikimar wadda ta ƙunshi shari'a mai girma da kuma tabbata akan hanya madaidaiciya. Don haka ne ma Allah madauki ce wa allamahu mimma yasha, Allah ya ilmantar da shi daga abin da ya so. Wannan kun ga annabi ne, Allah ya ce ya ilmantar da shi daga abin da ya so. Ashe ba komai annabawa suka sani ba, sai iya abin da Allah ya musu. Kun fahimci wannan a cikin wannan? Yawa, annabi ba za ka ce annabi, kowanne annabi ya san komai da komai na ilimin gaibi ba, amma abin da Allah Maɗaukaki ya sanar da shi to ya san shi, kuma zai sanar da shi abin da bai sanar da mu ba. Don haka ya fi mu ilimi, ba yadda za a yi mu kai ilimin annabawa, amma kuma ilimin su ba daidai yake da ilimin Allah ba. In ilimin su ya zama daidai da ilimin Allah, sun san gaibi kenan. Yau don haka sai ci gaba yake cewa don haka ne Allah ce wa allamahu mimma yasha, daga cikin Allah maɗauki ilmantar da shi abin da ya so da daga ilmomin na shari'a da kuma ilmomin siyasa. Domin Annabi Dawud da Annabi Sulaiman sarakuna ne, annabawa ne, sarakuna masu ƙarfi kuma wanda Allah maɗauki ya hore musu iya mulki. Da haka suna da ilimin shari'a da kuma ilimin siyasa. Allah ya haɗa musu da mulki da annabci ko annabta. Kuma da can annabawa su ne suke wato shugabanci ga wasu. Ma'ana dama kai wa kana min qablahu min al-anbiya yakunu al-maliku li ghairi mulku li ghairihi. Da kafin zamanin Annabi Dawud ana samun annabi daban, sarki daban, mulki na hannun sarki, annabi kuma sai dai ya gaya musu alaƙar su da Ubangiji, ya ce Allah ya ce ku kaza, Allah ya ce ku kaza, sarki kuma na sarauta. Da haka suke. To daga zamanin Annabi Dawud sai ya koma shine annabi, shine kuma sarki, daga nan kuma zuwa ɗansa Sulaiman. To shine sai ya ci gaba ya ce yayin da Allah madauki taimake su suka samu nutsuwa a gidajensu, suka bautawa Allah cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, saboda rashin taimakon da Allah ya yi wa abokan gabansu, su kuma Allah ya tabbatar da su a ƙasa. Wannan duka yana daga cikin tasirin jihadi fi sabilillahi. Ba dan shi ba da waɗannan abubuwa ba su faru ba. Domin tasirin jihadi ne da suka nemi a sa musu sarkin da zai jagorance su wajen jihadi, suka yi jihadin kuma al'amura suka gyaru. Yace don haka Allah madauki yake cewa walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan mutane a tsakanin su sashen su na tunkuɗe sashe ba, ana karo da juna, ana kokawa da juna, ana yaki, la fasadatil ardu, to da ƙasa ta lalace. Kaga ashe daga cikin sabubban zaman lafiya da kwanciyar hankali shine jihadi fi sabilillah, ya zama cewa an yi shi bisa tsarin sa kuma ya zama don ɗaukaka addinin Allah. Wannan shine zai sa a samu zaman lafiya, domin in ba musulunci ne ke tafi da rayuwar mutane ba, to ba za a rasa ƙasa da lalacewa da zalunci ba da kaucewa daga hanyar Allah. A hanyar musulunci kawai ake samun adalci da kuma wato bin abin da Allah subhanahu ta'ala ya tsara kuma ya umarni abi. Sai ce ba dan wannan abun ba cewa walaula annahu yadfa'u biman yuqatilu fi sabilihi kaidal fujjar, ba dan Allah subhanahu ta'ala yana kaɗe, yana tunkuɗe makircin fajirai wa takalubil kuffari ko wa takalubal kuffari, da kuma cincinin dan kafirai da suke haɗa kai domin su cuci addinin musulunci, ba dan an sa muminai su yi wannan irin aiki na yaƙar su ba, to da ƙasa gaba ɗaya ta lalace ta hanyar me ya zama cewa kafirai ne suka yi istila'i, suke rinjaye a kanta, sai abin da suke so za a yi. Duk inda aka samu kuma lokacin da za a ce kafirai ne suke cewa duk duniya abin da suke so shi kaɗai za a yi, to ba za a sami zaman lafiya da kwanciyar hankali ba, ba za a ga adalci ba, ba za a kuma ɗanɗani wato abin da ake so a ɗanɗana nan daɗin rayuwa ba. To shine sai da kuma tsaida abin nan sha'airin su na kafirci da kuma hana bautar Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine dama abin da suka saba yi. To in ko za a yi haka, to ba za a zauna lafiya ba. Da haka da kuma bayyana addinin Allah da suke hanawa, sai ce walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala mai falala ne, ma'abucin falala ne da kyautayi akan halitta baki ɗaya. Nan ya ce halitta baki ɗaya dan ya shigar da rahamar Allah a cikin musulunci, to sha shafi har kafirai.
Da kafirai suna da tunani za su fahimci abin da ke daidai, to musulunci shine rahama gare su. Babu addinin da yake musu adalci irinsa. Dukkan masu bin addinan nan babu wanda ba su rubuta ba a littafansu cewa ba su samu zaman lafiya ba irin lokacin da suke ƙarƙashin jagorancin musulmi a tarihi. Ka bincika, na sha gaya muku ko ba da mun yi wannan ishara zuwa ga wannan magana ko cewa ta Yahudawa suna faɗi ba su samu lokacin da suka yada addinin su yadda suke so ba irin lokacin daular khalifofin musulunci a na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khususan. Don haka ashe musulunci shine adalci, babu abin da zai ba mutane zaman lafiya da kwanciyar hankali irin bin addinin musulunci. Shine sai haifu shara'a lahumul jihad, yayin da ya shar'anta musu jihadi alladhi fihi sa'adatuhum wal mudafa'atu anhu, wanda a cikin sa akwai cin nasarar su da samun rabo nasu, su kuma sannan Allah zai tunkuɗe musu duk abin da zai dame su, ya kuma tabbatar da su a bayan ƙasa ta hanyoyi da suka sani da hanyoyin ma da ba su sani ba. Sannan Allah madauki ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, wannan waɗannan da kaji ana karantawa ayoyin Allah ne waɗanda muke karanta su gare ka bisa gaskiya. Wannan ayoyin ana nufin al-ayatu shar'iyya, tunda ya ce natluha, al-ayatu matluwa kun shari'ar Allah kenan, ba ayat kauniya ba ne. Ayoyi na halitta, ku duba halittar sama, halittar ƙasa da jirgin sama da makamantan waɗannan abubuwa ko jirgin ruwa da Allah madauki ke ba mu labarin mu lura da su, ayoyi ne waɗannan na halitta kauniya. Yawa, amma wannan ayoyin tun da ya ce tilka ayatullahi natluha alayka, muna karanta su gare ka, kaga al-ayatul matluwa ko ayoyi ne na shari'a ba ayoyi ne na kauniya ba, don su ba halitta ba ne. Yace muna karanta su gare ka bisidqi alladhi la raiba fihi, da gaskiyar da babu kokonto a ciki, wadda ta ƙunshi dukkan abin lura da kuma samun basira da wa'azantuwa da kuma bayyana hakikanin al'amura baki ɗayan su. Sai Allah ya ce masa kuma ya gaya manzansa sallallahu alaihi wasallam, wa innaka laminal mursalin, kai kuma lalle wallahi kai kana cikin manzanni. Allah ne ke gaya manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa lalle annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin manzanni. Ashe manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam shahadar sama ga ta daga Allah take. Kun gane wannan? Tabbatar da cewa manzon Allah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne daga Allah, Allah ya zaɓe shi ya bashi wannan shari'ar, tabbatar da wannan daga Allah. Gashi ya ce wa innaka laminal mursalin. Wannan kun ga shahada ce daga Allah subhanahu wa ta'ala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tabbatar da manzancinsa, wanda daga cikin dalilan da suke tabbatar da shi a dunkule shine akwai abin da Allah maɗaukaki ya bashi labari ɗin nan yake gaya mana daga banu Isra'ila. Da ba annabi ba ne, da ba manzo ba ne, da bai iya gaya mana wannan kissar ba, domin ne baya nan aka yi wannan kissar ta su Jaluta da sauransu da sauransu, da zuwan banu Isra'ila gun annabin zamanin su suka nemi a ba su sarki, aka sa Taluta, annabi Dawud ya shiga ciki, aka yi yaki har aka yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan? Baya nan. To kasancewar da ya ce masa wa innaka laminal mursalin, tabbatar da manzanci ne kuma alamar shi manzo ne, shine aka bashi wannan labarin, domin tunda baya nan ba a lokacin sa aka yi ba, ba zai yiwu ya samu wannan labarin ba inda ba shi manzo ba ne. Kun gane abin da ke nufi? Yawwa, to shi yasa ce wa innaka, wannan shaida ce kuma daga cikin dalilin ta manya manya shine wannan kissa da ya bayar na wato labarin mutane ko al'ummomi da suka gabata da kuma annabawa da mabiyansu da kuma makiyansu, duk yadda aka yi da su, waɗanda ba dan labarin da Allah ya bashi ba a da babu yadda zai yi ya samu wannan ilimi din. Kai a cikin ƙabilar sama da mutanensa Qurayshawa da Larabawa ma umuman babu mutumin da yake da ilimin waɗannan al'amura ɗin. Kaga ba zai ba a ce kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wani daga cikin kabilunsa ko ƴan kabilarsa na Larabawa ya samu wannan labari. Lalle ya zama cewa labari ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wahayinsa. Da fatan muna gani. Sai ce wannan ya nuna mana ashe lalle manzo ne na Allah da gaske, kuma annabi ne na Allah babu kokonto, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da addinin gaskiya don ya rinjayar da shi akan dukkan sauran addinai ko da mushrikai ba sa son haka. To shine malam ya karkare a ƙarshe sai ke cewa a wannan kissa akwai ayoyi da kuma wato abubuwan lura masu yawa wanda masu hankali ya kamata su lura da su, su yi tuntuntuni su lura. Daga cikinsu ya ce na farko, haɗin kan ma'abuta kalma, mutanen da Allah sa su ne masu faɗi aji, su ne ahlul kalimati, in suka haɗu kuma ma'abuta halli da aqdi, ahlul halli wal aqdi, Halli ake cewa, ba hilli ba. Halli shine warwarewa. In ka ce hilli, halattarwa, amma halli shine warware abin da aka kulla. To ahlul halli wal aqdi, masu kullawa su warware, ma'ana manyan gari, in aka ce kansu ya haɗu da kuma kwaɗayinsu na su binciki a wa bahthum fi tariq alladhi tastaqimu bihi umuruhum wa fahmuhu, da kuma binciken da za su yi ga hanyar da za su sa al'umma su ta shiryu, su bi hanya madaidaiciya, kuma su fahimci wannan abun, wato su fahimci wannan hanyar, thumma al'amalu bihi, sannan su yi aiki da wannan abun. To wannan shine akbaru sababin liltiqa'ihim, shine sababi mafi girma wajen ci gaban al'umma. Ma'ana wannan wani darasi ne da ya kamata mu ɗauke shi ko da mu a zamanin nan namu. In al'umma tana so ta ci gaba, to lalle ya zama manyanta kansu ya haɗu akan son gaskiya, akan son taimakawa al'umma, akan kuma yin dukkan abin da zai zama shine maslaha ga al'umma da suke jagoranci. In suka haɗa kansu, to insha Allah kuwa za a samu ci gaba, za a samu ɗaukaka da ba a tsammanin ta ba. Muna fata Allah Maɗaukaki ya sa a wannan zamanin da muke ciki, shugabanninmu, musamman a wannan ƙasa tamu, Allah ya taimake su su haɗa kansu, su dubi maslahar al'umma ita ce sama da maslahar su ta ɗaiɗaikuwarsu, su yi mana abin da shine ake fata kowanne shugabanni, kowanne shugabanni na al'umma su yi wa al'umma su, kuma Allah ya amfanar da mu. A wannan ya ce shine mafi girman sababi na ɗaukakar su wa usulu maqsudihim, da kuma samun abin da suke buƙata. Duk wanda ke son buƙatar wani abu, to ya haɗa kansa da ɗan uwansa, ya so ɗan uwansa akan manufa, akan abin da zai taimaka masa domin a zauna lafiya, a ci gaba, kuma a samu abin da ake so. Yace kamar yadda waɗannan mala'u, ai kun ga mala'u Allah ya ce mana, bai ce mana tarkacen gari ba, cewa alam tara ila al mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa id qalu li nabiyyin lahu. Ashe kenan manyan gari su suke hango abin da zai kai ya kawo, to sai su haɗa kansu su ba da shawarar abin da za a samu mafita. Dan mafi yawan abubuwa da ake na gudanar da mulki da siyasa, talakawa ba su san yadda ake ba, ko me yake gudana a ƙasa ba su sani ba, suna jin iya abin da ake faɗa a labaran duniya, amma abin da ke gudana a ƙasa na tarika da za a yi da wannan da wannan a ƙulla nan da nan, to manya su suka san waɗannan abubuwa. Kaga ashe akwai buƙatar manya da wannan damuwa akan lamarin al'umma shi ya dame su, to ya zama cewa a biya hankalinsu, su ji tsoron Allah, su kuma tuna mas'uliyar da take kansu a matsayin su na bayan Allah da Allah zai tambaye su a matsayin ko a madadin mutanen kuma da suke jagoranci, to su haɗa kansu su yi abin da zai zama amfani ga al'ummar musulmi a duniya baki ɗaya da kuma ƙasashen musulmi dukkaninsu baki ɗaya. Yace kun ga waɗannan mutane su almala'un nan na banu Isra'ila, yayin da suka koma zuwa ga annabinsu, ba tsayawa suka kowanne shugaba, kowanne jagora ya ja iya mutanen da yake jagoranci yan kaɗan ba, haɗuwa suka yi suka samu wanda yake magana da Allah, wanda Allah ke ba saƙo, saboda sun yarda da Allah. Suka ce ka samu a hanya, ka samun mana shugaba ya wuce, za mu bi shi, duk abin da za a yi za a yi. Kun ga sai aka samu gyara. Shi yasa wasu wata karin magana da wasu mutane suke cewa babu sharri a rayuwar mutane irin a ce waɗanda suke da damar su gyara abu sai su zuba ido su bashi, su ce shi kaɗai zai gyara kansa. Duk inda kaga al'umma ta lalace, ta shiga wani hali marar kyau, to za a ga cewa masu damar su ce a daina abu marar kyau su ne suka yi shiru, sai ya zama cewa an bar abu ya gyara kansa. In an bar abu ya gyara kansa, to al'amuran mutane sun lalace. Dole a samu waɗanda za su zo su ce, kamar yadda aka zo gun annabin nan cewa to ka sa mana maganin wannan matsala, to a samu waɗanda waɗannan abubuwa suka dame su a cikin al'umma a kowane lokaci, su riƙa taro su je su samu wanda abin ya shafa cewa a yi kaza fa, a yi kaza, shi da zaman lafiya. In ba haka ba, a al'amura za su lalace. Ma'ana dai dole a samu gyara daga cikin mutane, kuma a samu wannan abu. Yace yayin da suka koma zuwa ga wannan sarki, suka nemi a sa musu sarki, sarkin da zai haɗa kansu, ya haɗa kalmar su, wa yulimmu mutafarriqahum, kuma sannan ya tattaro waɗanda suka rarraba daga cikin su ya haɗa su gu ɗaya. To wannan shine za a samu da'a gare su, kuma a samu da'a daga wurin su, kuma a samu abin da ake so na zaman lafiya. Wa minha, daga cikin darussan kuma da za mu samu a wannan kissa, annal haqqa, cewa ita gaskiya, ku saurari wannan darasin, babba ne sosai, dukkan su dama manyan darussa ne. Yace ita gaskiya kullama urida wa uridat alaihi shubahu, gaskiya duk inda take, Daga ta samu masu ja da ita kuma aka yi ta kawo shubuhohi a kanta, to a lokacin za ta fara bayyana. Kuma fahimci nan ko ba fahimta ba? In aka ce ga gaskiya, mutum kaɗan suna bayyana ta, a riƙa yin kaza, a riƙa yin kaza, sai aka samu wasu kuma suna yaƙi da gaskiyar nan, ba sa so gaskiyar ta tabbata, to a lokacin za su fara fito da gaskiyar. Wannan ƙoƙarin da suke kar ta bayyana, kar ta yaɗu, shine zai sa masu hankali su ah, wai me yake faruwa ne, bari mu bincika, sai mu gano. To shi ne sai ga an bi gaskiya. To wannan kullum shi yasa dama Allah madauki a wurare da yawa da mutane suna lura da maganganunsa da sun daina faɗa da gaskiya. Duk mutumin da ba zai bi gaskiya ba, to ya kwantar da hankalinsa, ya shiru, ya rufa wa kansa asiri ya fi. Amma in ya yaƙe ta, to ya fi taimaka mata. A lokacin waɗanda ba su san me ake ba za su yi bincike ta, to dama ashe abin da ake cewa kaza ɗin nan haka ne, to sai su bincika. In ko mutum mai hankali ne, ya zama yana neman gaskiya, to ya karanta Alqur'ani, ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai wadatu da abin da zai samu a ciki insha Allah. To shi da sai ke cewa izdada wudu'an, gaskiyar za ta ƙara bayyana, wata mayyaza, kuma sai ta bambanta, ta fito kuru-kuru, ba dama a ture ta. Ba za ka iya sa a wani hannu ka toshe ta kamar yadda ba za a iya sa hannu a ture ko a dakushe hasken rana kar a gan shi ba in ta riga ta bayyana. To abokan gaba sau da yawa sukan taimaka wa gaskiya ta ƙara yaɗuwa. Akwai abubuwa da babu su da ba a san su ba. Yawa yaƙin da suke da gaskiya kan taimaka gaskiyar a ƙara wato fahimtar ta, a ƙara ganin ta, ta fito ta bayyana. To shine yake cewa kuma har yanzu wa hasala bil yaqin at-tam, wannan gaskiyar sai a sami yaqini cikakke ta hanyar ta, kama jara li haula'i, kamar yadda wannan abun ya gudana ga waɗannan mutane, lamma i'taradu ala istihqaqi Taluta lil malik lil mulki, yayin da suka bijirowa cancantar Talut. Waɗancan mutane da aka ce a sa sarki, annabin su ya sa musu Taluta shine sarki. Me suka yi? Ai sun yaƙi cancanta, suka ce a haba, ya za a yi wannan wanda ba kowa ba kuma ba shi da kuɗi a ba shi mulki, bayan ko mu muka fi cancanta, muna da mu ne yan asali, ga kuma kuɗi. Haka suka ce aiko. Yau wannan mu'aradar da suka yi, da suka nemi su yaƙi cancantarsa, sai ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa annabin ya ba su labari akan mutumin. Allah ya ƙara masa ilimi da girman jiki, sannan kuma ya bayyana abubuwan da suka sa ya cancanci sarauta, sai suka ƙara bayyana, kuma sai wannan da suka yi musu suka zo suka sallama, a ashe fa abin haka yake. Kun fahimci yadda abin ya zama? Yawwa, ma'ana shi ja da suka yi da abin shine ya jawo gaskiya ta ƙara bayyana har ya zama yadda ba za su iya inkarin ta ba. Wa minha, mutsallake wannan ya wadatar, na riga na gama bayanin sa. Daga cikin har yanzu darussan, annal ilma war ra'ya, da ilimi da hankali mai zurfi, ma'al quwwati munaffida, tare da ƙarfin da zai zartar da wancan ilimin, bihi ma kamalul wilayati, da waɗannan abubuwan biyu ake samun kammalar shugabanci. Wannan mai magana sadiya, yawwa, cewa in aka ce ga ƙarfin mulki sannan kuma ga ilimi, to lamari sai jagoranci da mulki yayi daɗi, kuma abubuwa su tafi yadda ya kamata. Wa bi faqdihima, da rashin su kuma, aw faqdi ahadihima, ko a ce an rasa ɗaya. Ma'ana in aka ce ba ƙarfin mulki babu ilimi, ko a ce an rasa ƙarfin akwai ilimi, ko a ce an rasa ilimin akwai ƙarfin mulki, to wannan akwai nuqsanuha, akwai tawayar shugabanci. Shugabanci ba zai tafi ba in babu wannan abun biyu, ko kuma akwai ɗaya babu ɗaya. Yace wa minha, daga cikin darussan har yanzu da za mu ɗauka daga wannan kissa, anna littikala ala nafsi, dogaro ga kai. Me ma'anar dogaro ga kai a nan? Ba wadda ake kwadaitar da mu mu riƙa yi, kar ka dogara ga wani, ka ɗora masa nauyinka, ka tashi kai aiki ba, ba wani ake nufi ba. Ka ji cewa baka buƙatar kowa, kai kaɗai ka isa, shine ma'anar dogaro ga kai. Ma'ana ka ji kai kana da girman kan da jin cewa babu wanda zai amfane ka da komai, kai kaɗai ka isa ka jagoranci kanka, ka yi wa kanka maganin abin da ke damunka. To duk wannan abun sababi ne na fashal, na faɗuwa, wal khuzlan, da kuma rashin samun taimakon Allah. Duk mutumin da zai yi wa Allah girman kai, ya ji cewa shi ba zai dogara ga Allah ba, kuma kwakwalwarsa ta ishe shi, iliminsa ya ishe shi, ko ƙarfin mulkinsa ya ishe shi, ba zai hada da taimakon Allah subhanahu wataala ba, to Allah sai ya bar shi ba taimakon, kuma zai faɗi, ba zai sami abin da yake so ba.
Wal isti'anatu billahi was sabr wal iltija'u ilayhi sababun nasri. Abubuwan nan kuma guda uku, neman taimakon Allah da haƙuri da fakewa gun Allah subhanahu wataala, a koma komai a koma zuwa gare shi, kar a ce dabarun duniya su za su fidda mu daga matsalolinmu, a koma zuwa ga Allah. To wannan shine sababin taimako. Duk mai son taimako ba za ka juya ba ruwanka da addini, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba komai, ka ce kuma kana son Allah ya taimake ka. Allah ba haka yake ba. Yau ayi a so Allah, a koma zuwa ga Allah, a nemi taimakonsa, insha Allah ku zai taimaka. Sai fal awwal kama fi qawlihim, na farkon dai waɗanda suka yi girman kai suka ƙi a taimaka musu, suka dogara ga kansu, yana nan Allah madauki ya ba mu labarin sa a cikin faɗin da waɗannan mutane suka ga wa annabinsu da suka ce wa malana alla nuqatila fi sabilillahi wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Kun ga su abin da yasa suka ce za su yi yaƙi, wannan sababin ne. Me yasa ba za mu yaƙi ba? Gashi an koro mu daga gidanmu, da mu da ƴaƴanmu an fidda mu. Kaga ashe ba dan ɗaukaka addinin Allah ba. Abin da yasa suka ce suna da ƙarfi, su za su iya, ba sa neman taimakon kowa. Fa ka'annahu natijata zalika annahu lamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw. Shi yasa sakamakon haka da aka wajabta musu yaƙin sai suka juya baya. Domin me? Dama abin ba har zuci yake ba, ba dan a taimakawa addinin Allah suka fito ba, dan su kare kawai wani abu ne daban. Wasani ɗayan kuma waɗanda suka nemi taimakon Allah kuma Allah ya taimake su, za mu fahimce shi a cikin wannan darasin, a inda Allah maɗauki ke cewa walamma barazu li Jaluta wa junudihi, yayin da suka yi mubaraza suka fito na fito tare da su waɗannan mutanen Jaluta da mutanen, ko sarki Jaluta da mutanensa, qalu, sai mu'minan suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabran. Mai kun gani, ba su dogara ga kansu ba, ba su sai dabarar su ba, sai suka ce ya Allah kwararo mana haƙuri, wa sabbit aqdamana, kuma ka tabbatar da digadigan mu kar mu gudu, wansurna, kuma ka taimake mu alal qaumil kafirin. Sai ya zama sakamakon menene? Fa hazamuhum bi idnillah. Saboda ashe kenan duk abin da kake so, ko kana da ilimi kana da dabara, to ka dogara kuma ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya gaya manzon sa sallallahu alaihi wasallam a cewa ya nemi shawarar sahabbai, me ya ce masa daga ƙarshe? Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. In ka yanke shawarar me zaka, to kuma ka dogara ga Allah. Kaga akwai buƙatar neman shawara, saboda hankalin mutum shi kadai ba zai ishe shi ba, saboda hankali baiwa ne, an baiwa wani abin da ba a baiwa wani ba, kuma shi ƙarfi sai an haɗa shi da wannan hankalin. In ƙarfi ya yawa babu ilimi sai a zalunci, in akwai ilimi babu ƙarfi to ba za a iya gyara komai ba sai da magana. Yau wani gun ma kuma a rufe bakin mutum a hana shi magana. Don haka in abin guda biyu ya haɗu, ga ƙarfi ga ilimi, to kuma za a buƙaci tawakkali ga Allah, sai a dogara ga Allah, ya Allah ka taimaka, to sai a samu nasara. Allah sa dai mun ɗauki waɗannan darussa. Sai ya ce wa min har yanzu daga cikin su anna min hikmatillahi, daga cikin hikimomin Allah ta'ala, tamyiz al-khabith min at-tayyib. Allah bai saba ya bar a ce gaskiya da ƙarya a kasa gane su ba. Duk wanda kaje yana cewa shi har yanzu bai san wace hanya ce ma mai gaskiya ba, to ko ba shi da hankali ko ilimi bai ishe shi ba. Amma gaskiya da ƙarya ba su taɓa zama a cakuɗin da an rasa duk duniya wanda zai bayyana maka su ba. Ba a taɓa yin wannan abun ba. Har duniya ta tashi akwai mutanen da suke kan gaskiya, akwai kuma mutanen da suke kan ƙarya. Don haka aikinka ne, Allah ba zai ɗora ba karɓi hujjarka ka zo ka ce a aini kowa nawa ne, ni ba ruwa na da rikici. A'a, dole ne ka nemi inda gaskiya take, kuma Allah zai kama ka da laifin me yasa baka bi ta ba. Yau maganar mu'amala, yadda za ka yi mu'amala da kowa daban, mu'amala daban, amma aqidar ka ta zuci da aikin da za ka yi, Allah zai kama ka da kin mun gaskiya. Ba za a ce a ai kai baka san gaskiya ba, ai kana ɗaukar kowa akan daidai yake. Wannan shi kansa laifi ne, ka ɗauki Allah bai bayyana gaskiya an bambance al-khabith min at-tayyib ba. Don haka daga cikin wato darussan da za mu ɗauka cewa daga cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala bambance mummuna daga mai tsarki mai kyau, was-sadiq min al-kadhib, da mai ƙarya, da a bambanta ƙarya daga gaskiya, was-sabir min al-jaban, kuma a bambanta mai haƙuri mai juriya da kuma wanda ba shi da haƙuri ba shi da juriya kuma matsoraci. Wa annahu lam yakun liyadhara al-ibada ala ma hum alayhi min al-ikhtilaf. Allah bai kasance zai bar ba, sunnar Allah mace ya bar mutane su zauna haka kawai a cakuɗe a kasa gane wane ne akan gaskiya wane ne kuma wanda ba akan gaskiya ba. A ƙarshe ya ce wa minha anna min rahmatihi wa sunnatihi wa sunanihi, yana daga cikin rahamar Allah da sunnoninsa aljariya masu gudana, cewa ya kaɗe Cutarwar kafirai da munafikai ta hanyar muminai, bil mu'minin ay bi sababil mu'minin, an tariqil mu'minin, ma'ana ai amfani da muminai wajen jihadin da za su da yaƙin tabbatar da gaskiya, wajen kawar da makirci da sharri da jagoran da kawar da duk fitina wadda kafirci yake kawo ta da munafinci. Mun fahimci wannan. Wa annahu laula zalika, mun kuma fahimci cewa ba dan wannan abun ba, cewa mutane suna sira'i tsakaninsu, ana kokuwa da juna tsakanin gaskiya da ƙarya ta yau da kullum, to da ƙasa ta lalace, domin ta hanyar mai bistila'il kufri, ta hanyar kafirci ya rinjaye, in yi koyi rinjaye, wa sha'irihi alaiha, da kuma wato alamomin kafirci da ka'idojinsa da dokokinsa suna yin rinjaye akan al'umma ko akan mutane, to shikenan sai ya zama ƙasa ta lalace, an koma saɓon Allah, an bar Allah subhanahu wataala, ba abin dokokinsa. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mana albarka cikin abin da muka karanta, kuma sannan ka sa mu akan hanya madaidaiciya wadda muke ta ƙoƙari da'iman wa abadan mu karance ta, mu fahimce ta, kuma mu yi aiki da ita. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ƙara nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya, mu yadda da ita, mu ƙanƙame mata ƙam har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah kuma ya nuna mana duk abin da yake ƙarya ne ya bayyana a matsayin ƙarya, mu gane shi, kada ya mana dabo, kada ya mana dabara, mu yi watsi da abin da yake ƙarya ne. To ya ƴan uwa musulmi, wannan shine ƙarshen abin da za mu iya tsayawa kansa a wannan shekara insha Allah, na waɗannan darussa waɗanda aka faro su tun daga ranar 29 ne ko ga watan Sha'aban, haka ne? Yawwa, wanda yau mun lissafa kwanaki ɗaya ɗaya ɗaya, mun yi kwana 29 kenan a waɗannan darussa. To muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓi abin da aka yi, duk abin da muka faɗi wanda yake daidai ne da gaskiyar da Allah yake nufi, to Allah ya karɓe shi ya sa mu yi aiki da shi. Duk kuma abin da ya fito daga bakin mai magana wanda yake ƙarya ce ko kuskure ne da ganganci ko da kuskure, to ina fata Allah Maɗaukaki ya yafe, ya gafarta, kuma ya ba mu damar mu gyara a cikin rayuwarmu baki ɗaya har zuwa ƙarshen rayuwa insha Allah. Kamar yadda na ambata mana cewa yau insha Allah za mu tsaya. Galibi an saba idan an tsaya irin wannan 'yan shekarun da suka gabata, mukan yi ko a gayyato mutane a ɗan yi jawabai. To bana na ga cewa ba buƙatar waɗannan irin abubuwa ɗin. Galibi insha Allah a duk mai niyya ta alheri muna fata Allah Maɗaukaki ya saka masa da alheri. Ba mu so mu sa abin da ya zama biki maimakon karatu, shi yasa na ɗauki cewa bana mu ƙyale waɗannan abubuwa ɗin. Amma muna addu'a ta alheri ga dukkan mutumin da ya ba da gudunmowa wajen waɗannan abubuwa. Insha Allah yana cikin abin da ko ba a karatu ba za mu ci gaba da faɗarsa, kuma a sirrance ma wanda yake ita ce addu'a da tafi muhimmanci za mu yi ga kowanne mutumin da insha Allah ya ba da gudunmawarsa wajen yaduwar wannan ayyuka. Akwai wasu, ina wannan takardar ta ɗazu waye mai so ba a san su ba ko? To ba laifi mai maganar dai. Babban abin da ya kamata dai dama mu ɗauka kafin mu zo kan kowa za a yi mu godiya da sauransu, faɗin godiyar mu ba ita ce karɓar godiyar ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu sanin abin da ke zuciyar kowa da kuma dalilin da ya sa kowa ya ƙoƙarinsa. Zaka mu abin da za mu faɗi mukan faɗi ne don gwarzantarwa da kuma ƙarfafa gwiwa. Yawa kuma mutum ya ji cewa alhamdulillahi abubuwa da ake don taimakon addinin Allah, to wanda ake wa abun ba butulci yake ba, wannan kawai a wannan babin ne. Amma ba haka ba, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai muke roƙo ya ba da lada ga mu baki ɗaya, kuma wanda suka fi kowa buƙatar wannan umma da godiya to bai wuce ku da kuke haƙurin sauraron wannan darasi. A kwana 29 mutum ya kashe aikinsa ya zo ya zauna a kowane lokaci, yana nan yana ta bi da littafi ba littafi, yana ta haƙuri, wani abin ya fahimce shi, wani bai fahimta ba, tabarrukan ya zauna, wani abin kuma an gane shi, alhamdulillah an karu. To babban abu Ba wanda ya fi cancantar a yi masa irin wannan yabo da godiya da ƙarfafa gwiwa irin ku da kuke halartar wannan darussa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kowa da alheri. Babba daga cikin darussan da muka samu a wannan shekarar akwai abin da ya shafi wato kira ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala bisa hanya madaidaiciya, hanyar da ba mai zurfi wajen tsanani ba, ba kuma mai gazawa ba, a'a, wadda take a tsakiya. Mun kuma a karanta ayoyi da dama akan irin waɗannan darussa, musamman mun bi ayoyi da yawa da yake haka darasin ya zo, ko kuma tartibin jerin ayoyin Alkur'ani haka ya zo kansu, waɗanda suke magana akan harkar mata da abin da ya shafi haƙoƙinsu, zamantakewar iyali, saki, idda da makamantan waɗannan abubuwa. Kusan wannan bana shi ya ɗauke mana gaba ɗaya a darussan. An yi magana a farko kan abubuwa da suka shafi maganar ƙitali ko jihadi, kuma sannan an zo a ƙarshe shi ma dai an rufe da shi. A tsakiya kuma za ku ga duk abin da ya shafi harkar mata ne da haƙoƙinsu. To babban abin da ya kamata dai kullum shi karatu idan an yi shi, babban abin da ya fi muhimmanci shine ya zama mai yin sa da mai ba da shi da mai karɓarsa a shirye suke su gyara halin da suke ciki zuwa ga abin da karatun ke koyarwa. To muna fata Allah maɗauki ya sa mu cikin waɗanda suke yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana, su ji magana, maganar Allah wadda ita ce kuma mafi kyawun magana da aka taɓa yi, kuma mu bi wato abin da ke shine mafi kyawu ɗin daga ciki. Dama maganar Allah gaba ɗayanta mafi kyau ce, ta fi kowace magana kyau. To Allah ya sa mu cikin waɗanda suka ji kuma suke biyayya. Daga cikin, kafin lokaci ya ƙure mana, waɗanda zan ce za a yi musu godiya akan al'amuran da suka yi ko dangane da wannan karatun ko ma ba dangane da karatun ba, kamar da na ambata, zan fara da ku ‘yan uwa musulmi da kuke ku ne kullum masu halartar wannan karatu da mai da hankali a kansa. Na biyu, zan fara da yabo na musamman da kuma godiyar ga shugaban wannan jiha, wato gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Sule Lamido, ba don komai ba sai irin taimakon da da yawa mutane ko an sani ko ba a sani ba akan yi wa addinin Musulunci. Musamman zan ina amfani da wannan damar don faɗin abin da da yawa daga cikin ku wasu sun sani. A jihohin Najeriya ban san jihar da aka ba da wata dama ta scholarship ga malaman addinin Musulunci su je su karo ilimi a waje saboda kawai wannan manufa ba banda nan jihar. Yanzu musamman yan Council of Ulama, na san adadi mai yawa, sama da 10 ko kusa da 10. Wasu suna Sudan suna karatu, wasu suna Birtaniya, duk mai masters yana masters, wanda kuma yake digirin farko suna nan suna yi, ba don komai ba sai warewar da shi shugaban jihar yayi akan cewa a samu malamai su karo ilimi, saboda abin wato da ake so na yaduwar ilimi ya zama ingantacce kuma ya fi amfanuwa ga al'umma. Za a iya yin abubuwan da ba wannan ba, amma tunda an yi, to wannan yana buƙatar a yaba masa kuma a yi godiya. Allah subhanahu ta'ala ya saka da alheri kuma ya ƙara ƙarfin gwiwa a ci gaba da irin wannan aiki. Yau haka nan ɗaukar nauyin masu musabaka, kun ga malam mai karanta mana mai jan baki yana cikin masu samu wanda suka samu wannan fa'idar. Dukkan shekara duk musabaka da ake a Jigawa ne kawai ake ɗaukar wanda suke na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, ina jin har biyar ko, a ɗauke su a samun musu admission a ƙasar waje kuma su tafi karatun addinin Musulunci. Wannan kun ga abun yaba ne. Na uku, mai martaba Sarkin Dutse da irin himmar da shi ma yake yi, wanda kowa daga cikinmu ya sani uba ne ga zaka ce ma da'awa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan wannan harkar tafsirin da shi da wasu darussan ma waɗanda ba wannan ba. A kullum aikinsa shine ya ga cewa an yi abin da zai amfani al'umma wajen ilmantarwa da karantarwa, a ɗaukar nauyin karatuttuka ko a gidajen rediyo da gidajen talabijin, wasu duk ba a sani ba, yana nan yana ta yin su, kuma ana ba da gudunmawar duk da ake buƙata. Mun sani kwamfuta nan da muke amfani da ita wajen ɗaukar karatu, shekara ta nawa kenan? Ta uku. Duk shi ne ya sa mana domin waɗannan ayyuka. Daga ciki kuma har yanzu Wanda dai addu'a da za mu musu, Allah maɗauke saka masa alheri, ya ƙara tabbatar da su akan aikin alherin nan, ya sa musu son addinin musulunci yadda suke son sa, Allah ya ƙara musu, kuma Allah ya tabbatar da digadigansu ya kuma albarkace zuriyarsu. Na huɗu, shugaban wannan karamar hukuma tamu ta Birnin Kudu, irin ayyukan shi ma da yayi na taimakawa addinin musulunci da taimakawa musamman wannan tafsirin da ake yi. Akwai abubuwan da ana yin su ma ni sai shekaran jiya ake ban labari, maganar fuelin, sa fuel da ake yi ga inji na generator a masallatai, duk inda ake tafsiri a garin nan ana taimakawa nan ba iya nan ba. Sannan kuma inda ake wannan musamman an ƙara masa kasancewar akwai inda ake itikafi da tahajjud, kai hatta abinci da ake bai waɗanda suke itikafi da wanda suke shan ruwa a masallaci, duka da gudunmawarsu ake waɗannan abubuwa. Akwai abin da suke taimakawa. Waɗannan abubuwa kamar da na ambata muna faɗin su domin bayan addu'ar da za mu yi, Allah subhanahu wa ta'ala saka musu da alheri, akwai kuma ƙarfin gwiwa gare su cewa abin da suke yi waɗanda ake wa ɗin suna sane da haka. Allah subhanahu wa ta'ala saka musu, ya ƙara tabbatar da su akan yin abin da ke shine daidai. Sannan akwai waɗanda suka ɗauki nauyin watsa wannan karatu a gida ta hanyar kafofin watsa labarai, musamman a rediyon jihar Jigawa, Alhaji Nasir Ali, a rediyon Freedom, Alhaji Ɗanladi Sankara Sanata ko. Duk waɗannan suna buƙatar a gode musu, da kuma kwamiti, wani kwamiti wanda ƙarƙashin sunan da suka sa musu Darul Aqida, ƙarƙashin Abdullahi bin Mas'ud Foundation, da suke ƙoƙarin a yaɗa wannan karatuttuka, wanda duk abubuwan da kuke gani ake kaiwa da gidan rediyon na da na Jigawa da na Freedom da Sunna TV, kullum aje a kai suna studio da ke Bauchi. Waɗannan 'yan kwamitin da suka sa kansu wannan aikin su suke wannan, suna nan kun san su, ba buƙatar faɗin sunan kowa daga cikinsu, da ɗaukar mai ɗaukar kyamarar nan da mai kula da tasjilin duk abin da ake ɗauka a gyara shi a kwamfuta, a kai gidan rediyon, a kai gidan talabijin ɗin da ina ne. Duk waɗannan masu wannan aikin, da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba, suna buƙatar addu'ar ku, ba kawai tawa ba. Allah maɗauki ya ƙara tabbatar da su akan yin abin da yake shine daidai, kuma ya saka musu da alheri akan waɗannan ayyuka da suke yi. Akwai abubuwan da har waya ake min daga wani wuri, suna cewa su ba su ga masu himma a yaɗa irin waɗannan abubuwa ba, suka ce irin mutanen Birnin Kudu, kasancewar ba sa wasa, ba a samun sakaci, musamman kaiwa Sunna TV. Ban san ya ake ba, ya suka tsara, su suka san abin da suka tsara, amma alhamdulillah abin na tafiya da ya kamata. Allah maɗauki ya saka musu da alheri. Haka nan godiya ta musamman ga ma'abuta wannan masallaci wanda suka gina shi da kula da shi, da irin goyon baya da suke bayarwa da kula da masallacin da dukkan abin da ya shafe shi da ladanin da sauransu. Kullum hankalinsu akan me zai kyautata abin da ake yi, gyara kayan sauti ne da makamantansu, kayan shimfiɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alheri, Allah kuma ya ji kan magabatansu. Sannan dukkan wanda ke buƙatar, akwai ƴan uwa da suka rubuto mana buƙatar addu'a. Kamar da nake gaya muku, addu'a dan irin tawa ba wai lalle ta zama karɓaɓɓiya ba ce, amma kyakkyawan zato ne zai sa mutum ya nemi a yi masa addu'a irin wannan hali. Addu'a da zan fara insha Allah ita ce addu'a ta musamman ga rashi da muka yi babba na Malam Suleiman Adamu mai tafsiri, kwana 2 kenan kafin a fara Ramadan, shine kuma wato ran da muka fara wannan karatun tafsiri. Malami ne da muka yi rashin sa sosai a garin nan, kuma muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Ni musamman da ne karatu a hannunsa, ina tuna lokacin da na karanta, duk da dai ba kammalawa ba sai gaba ɗaya, Bulugul Marami, wani abu daga cikinsa, Risala ta Ibn Abi Zaidin Alkirawani da wannan Urjuza ta Qurtubi Addari, duk waɗannan na karanta su a hannunsa, kuma ya cancanci hakika irin abin da ya yaɗa na ilimi a wannan gari na a masa addu'a ta musamman. Haka rashi babba da aka yi yau kwana 3 kenan na Malam Isa Waziri, wanda na sha faɗa cewa Malam Isa Waziri Yana da, zan ce, wani abu ba na gori ba, amma baiwar da yawa mutanen da Allah ya yi wa mutanen Birnin Kudu ta hanyar sa ba karama ba ce. Waɗanda suke da wayo a cikin ku a lokacin da yake alkali a garin nan sun san irin abin da ya yi na taimakon addinin Musulunci. Ni na shaida lokacin da za ka ga cewa nakan bi mahaifina zuwa sallar asubahi, za ka samu cewa masallacin Juma'a na garin nan da ƙyar za ka samu sahu ɗaya ya cika cif, a samu wani abu a na biyu kafin Malam Isa Waziri ya zo. Amma da ya zo a kullum ya tashi ya yi nasiha, ya faɗakar, tun daga koya alwala zuwa koya sallah zuwa hali mai kyau, har abin da ya shafi Fulani masu kawo nono, tilasta musu su riƙa sa riga. Babban sababinsa shine wannan bawan Allah. Banda har yanzu irin abin da ya shafi tarbiyya ta mutane, ina tuna wani lokaci a Madina mun haɗu da shi, Allah gafarta masa. Na je an fito yana mota zai tafi, na ce ina son ganin sa, na tsaye da shi, na ce ni a nan nake karatu, ɗalibi ne, amma asali na daga Birnin Kudu nake. Ba dan mutanen Birnin Kudu sun naɗa ni ba, amma ina aran kamar da ake cewa ko bakin su in shi musu albasa. Na ce ina maka godiya ta abin da ni a matsayina na ƙarami a lokacin na shaida, banda abin da manya suka fi ni sani na irin gudunmawar da kawai addinin Musulunci. Allah Maɗaukaki ya saka da alheri. To waɗannan mutane da su da wasu ma duka suna buƙatar waɗanda duk Allah maɗauki ya karɓi rayukansu a wannan fatara da kuma ma kafin wannan fatara ɗin, muna addu'a Allah subhanahu ta'ala ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomarsu, kuma abin da suka bari Allah kyauta shi, ilimin da suka ilmantar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama musu sadakar da za ta riƙa bin su har zuwa tashin alƙiyama. Akwai wasu ƴan uwan hanyar su rubuto ta takarda, amma hakika ban san daga ina suke ba, na ce a bincika. Suna cewa daga matasa masu ƙaunarka domin Allah, kuma masu sauraron darussanka na tafsiri da halartar su da tattara su da yaɗa su don yaɗuwar sunna a yankinmu. To bai faɗi yankin ba, ina jin dai ba daga nan cikin gari ba ne. Yawwa, ya ce Sunna Media Forum, ban sani ba ko kun san su. Shi dai wanda ya rubuto takardar ya sani, bai kamata a ce ba mu karanta ba ya miƙo saboda ba mu san shi ba. Don haka la'alla mutane kowa yana da irin aikin alherin da yake a inda yake, dan ba mu sani ba ba za a inkari ba. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alheri. Ya sun yayi kiraye kiraye da fatan alheri ne da murnar rufe tafsirin da kuma roƙon Allah Maɗaukaki ya sa a samu abin ya ƙara yaɗuwa fiye da yadda yake, da har ya ambaci Rediyon Kaduna da makamantansu. To Allah dai ya sare duka ko menene ake buƙata. Akwai ɗan uwa kuma da muka Allah maɗauki jarrabe shi da rashin lafiya yau kimanin shekara 2, Malam Sanusi Aliyu ɗan sanda. Akwai buƙatar masa addu'a shi ma, Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Ya samu wani hatsari da yake kwance har yanzu a asibiti shekara 2 kenan. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, ya sa kuma duk abin da ya haɗu da shi kafara ne. Dukkan kuma al'ummar musulmi waɗanda suka rasu muna musu addu'a, Allah Maɗaukaki ya gafarta musu ya kuma sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda ba su da lafiya kuma Allah ya ba su lafiya. Allah bai wa wannan ƙasa ta mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ni'ima da ni'imtarwa. Duk abin da zai dame mu Allah ya kaɗe shi. Shugabanninmu, kamar da na ishara a cikin darasi, ina ƙara jan hankali, Allah subhanahu ta'ala ya ba su haɗin kai, su duba maslahar wannan al'ummar tamu ya zama shine a gabansu fiye da kowane abu, su mai da hankali su ga cewa abin da ya kamata su aikata shi suka aikata, ba abin da zai amfane su a iya duniyar su ba. Ina fata Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna baki ɗaya. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.